Dan uwa, kada ka manta YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wannan shiri wanda za mu soma da fadar shugaban ƙasa, inda ranar jiya shugaban ƙasan, shugaban majalisar koli ta CNSP, General de Brigade Tchiani Abdurrahman, ya sa hannu akan wani kuduri na naɗa shugaban kotun ƙoli ta shari'a, kurdeta a taƙaice. Ta haka ne aka naɗa Malam Abdu Dangaladima a matsayin shugaban kotun ƙolin ta shari'a, kurdeta. Daga bisani kuma shugaban ƙasan ya sa hannu akan waɗansu ƙudurorin domin naɗa sauran mambobin ita wannan babbar hukuma mai kula da harkokin shari'a a cikin ƙasar nan. Daga nasu ɓangare, shugaban gwamnatin ƙasar nan, Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine, ya isa ƙasar Saudiya dangane da wata ziyarar aiki. Lokacin da ya isa Riyadh, babban birnin ƙasar ta Saudiya, Ali Muhammad Lamine Zeine ya samu kyakkyawan tarbe daga wajen mahukuntan ƙasar ta Saudiya. Shi dai Ali Muhammad Lamine Zeine ya je ƙasar ta Saudiya ne domin halartar wani taron koli tsakanin shugabannin ko kuma hukumomin koli na ƙasar ta Saudiya da kuma shugabannin nahiyar Afirka. Shi dai wannan taro zai tattauna ne akan maganar tattalin arziki tsakanin ƙasashen na Afirka da kuma ƙasar ta Saudiya, ma'ana za a duba yadda za a yi a inganta cuɗayya ta tattalin arziki tsakanin ƙasar ta Saudiya da kuma ƙasashen nahiyar ta Afirka. Asusun nan na ceton ƙasa na ci gaba da samun gudunmuwa daga wajen wasu 'yan ƙasa, ko dai ta fannin kuɗi ko kuma ta fannin wasu kadarori. Ga Bizu Bubakar ɗauke da ƙarin bayani dangane da taimakon da ya shigo hannu a ranar nan ta yau.
E lalle, a yau Alhamis shugabar kwamitin zartarwa ta gidauniyar ceton ƙasa, cewa da Madam Bara Raki Musa Jarmakwai, da mukarrabanta sun soma aikin na yau ne da wata ganawa da wakilan ƙungiyar ma'aikatan shari'a na ƙasar Nijar, Sinaj, inda aka yi ma wakilan fashin baki a game da manufofin ita wannan gidauniyar da kuma tsarin tafiyar da aikinta. Madam Manu Maryama Mamudu, wakiliyar ma'aikatan shari'an, a ƙarshen ganawar cewa ta yi.
Mutanen komite na Fond de Solidarité Nationale ya yi kiran mu don mu sasanta. To, daga cikin sasanta wannan mun ka ganda ya kamata a yi wani sabon kwamiti wanda zai taron da mutanen justice da mutanen komite in. Duk lokacin da suka ɗauki wani takarda na cikin harkar aikinsu wanda yake danganta da aiki na justice, sai a kiro mutanen justice in nan su gani mi za su cewa don su kawo su ma gudunmuwarsu cikin aikin nan.
Daga nan sai aka karɓi tawagar ƙungiyar nakasassu na jihar Yamai da suka zo domin kawo tasu gudunmuwa. Tsabar kuɗi kimanin jika 320 ne suka ba da, in ji Mai Zama Mai Gizo, shugaban ƙungiyar guragu na Kwaritagi.
Abun ga da ya kamu daɗi ne ya sa mun ka yi shi. Tunda abin da sa mun kai shi da ba a cawai dan ka dan kana gurmu ko makahu ko kuturu, abin da ake yi na ƙasa ka ce ba ka sa kanka ciki. Saboda abun ga mun ji daɗin shi, kuma Ubangiji Allah ya ƙara ƙarfafa wannan abin. Saboda yanzu mun zama uwa ɗaya uba ɗaya, babu wani tace tace. Yanzu abin da mun kai ƙoƙari dukan mu dai sarakuna daga Kwartagi, Lazare, Bukkoki, Basura, Haro Banda, Tallage, Abiyaso, Ruttu, Hilinge, duka dai ko ina muka yi shawara muka zaka muka ce mu ma ba a bar mu baya ba, niyya muka mu ma muka na mu gudawa muka ta mu ƙoƙari. Abun da muka haɗo mun ka kawo kuɗi jika 329. Lalle mun ji daɗi, dan saboda mu ba mu ca dan mu lebanta muna gajiyayi. Abun da jama'a 'yan ƙasa gai, mu ma 'yan ƙasa na daidai da kowa. Cikin wannan tahi akwai ɗiyanmu, akwai ƙannanmu, akwai shikokinmu ciki. Kenan ko mu ma sai mu ba da ƙarfin gwiwa. Ubangiji Allah ba dare ba rana mu a cikin fatan Ubangiji Allah ya ɗaukaka ƙasarmu, Allah shi kare mu da ƙasarmu daga maƙiya. Duk wanda ce bai son ƙasar Nijar, Ubangiji Allah shi san inda ya kaɗa shi.
An kammala aikin na yau ne Alhamis a wannan gidauniya ta ceton ƙasa da wata ganawa da aka yi da wakilan jami'an tsaron ƙasa, inda suka zo domin jaddada goyon bayansu ga kwamitin zartarwa na ita wannan gidauniyar bisa gashen ƙoƙarin da suke ci gaba da yi na tattaro kuɗaɗen zartar da aikin ceton ƙasa da tsaron lahiyar al'umma saboda tabbatar ma ƙasar mu Nijar cikakken 'yanci.
Sabon taken ƙasa L'Honneur de la Patrie na ci gaba da samun karbuwa a wajen 'yan ƙasa, musamman wajen yara 'yan makaranta, inda za ka je suna rera ta ko dai a cikin makarantun ko a cikin gidajensu, kai har ma a kan tituna. Abokiyar aikin Muzula Gambo ta duba wannan magana inda suka zagaya a cikin wasu makarantun boko na nan birnin Yamai, ga kuma rahoton da ta haɗa mana.
Shi dai wannan sabon taken na ƙasar Nijar mai sunan L'Honneur de la Patrie ya zama babban misali na kishin ƙasa da son juna da ba a taɓa ganin irin shi ba, saboda yara 'yan lakwal sun mai da himma ƙwarai da gaske na koyon shi da karanta shi, abin da ya sa muka zagaya cikin wasu makarantun boko don mu ga yadda yara suka karɓi wannan taken.
Na koye ta ga wa'ansu abokina da suke yin ta can wurin gidanmu, don waƙa tana da daɗi.
A école na koye shi. Ina son shi saboda na ga mutane suna nan ganin shantan shi, ne ma ina son in yi shantan shi.
Haka su ma shugabannin makarantun da mushanni sun yaba ma wannan sabon taken da masana suka tsaya suka shirya kuma suka tsara shi da matani mai ma'ana.
Da yara suka zo, da yawa cikinsu sun iya hymne national, wanda ba su iya ko mun koya musu. Puisque mun samu wani takarda daga inspection, don da shi muka koya ma yara hymne national. Kun to ku gani da kanku abun da yara suke yi. Don ka yara waƙan nan in suna yi shi suna ji daɗi ma. Don ka waƙan nan kenan ba mu samu wani matsala mu koya musu wannan waƙa.
To wallahi ko da aka yi rentrée, yara masha Allah sun ka zo da hymne su, sun ka iya abunsu tun da gida, sun ka iya abunsu, ba a lakwal ba, tun da gida ma suka iya abunsu, masha Allah. Suna ji dai cikin gari kullun sahiya ana sa hymne cikin radio, cikin television, ko ina cikin gari inda duka wuce kana shi ana hymne national kin. Donc yara ƙanana ne suna zahin ɗoka, Allah ya ba su wannan basira suka ɗoka sun iya yin shi. Wa'anda kuma suke da 'yan matsalolin wani wurare cikin hymne da suka zo école duk aka kama musu, su ma suka iya suna yi tare da abokansu.
Mu tuna muku da cewa shi wannan sabon taken mai suna L'Honneur de la Patrie da manyan masana suka kirkira shi, majalisar dokoki ta amince da shi ne a ranar 22 ga watan Yuni da ya gabata. Kawo yanzu banda yara 'yan makaranta, 'yan ƙasa da dama suna alfahari da wannan taken.
Wata ƙungiyar farar hula Muwaden a taƙaice ta fitar da sanarwa inda musamman ta ja hankalin hukumomin ƙasar nan akan abubuwan da ya kamata a ce an mayar da hankali a kansu don inganta rayuwar 'yan ƙasa. Ga ɗaya daga cikin shugabannin wannan ƙungiya ta Muwaden da ƙarin bayani akan abubuwan da wannan sanarwa ta su ta kunsa.
Fannin zamantakewa, don ku muna fatan gwamnatin CNSP su fito da dabaru don ku na sauƙaƙa mutane kuncin da suke ciki dalilin takunkuman da sai da yawo ta samu su. Ko a raba ma marasa ƙarfi abinci, ko kuma a ba da kuɗi, ko kuma in ce aikin ba ni shiri in baka manda. Baban almubazzaranci, kowa sani a ƙasar nan almubazzaranci ya yi katutu. Don haka gwamnati ya kamata ɗauki mataki na yaƙar wannan mugunyar ɗabi'a. Da fannin tsaro, muna fatan gwamnati ƙarfafa matakan da ta ɗauka na tsaron ƙasa. Muna fatan kuma a tura sojoji a ƙasan nan ko ina har cikin ƙananan gundumomi saboda a ƙarfafa tsaro ta kowane fanni.
Sabbin hukumomin ƙasar nan ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban majalisar koli ta CNSP, General de Brigade Tchiani Abdurrahman, na ci gaba da samun haɗin kai da goyon bayan 'yan ƙasa. Ko a ranar yau ƙungiyar 'yan makaranta USN ta fitar da sanarwa inda musamman ta kawo goyon bayan ta ga sabbin mahukuntan ƙasar nan, musamman ire-iren manufofi na alheri da suka sa gaba. Ga ƙarin bayanin da ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar ya yi wa manema labarai.
Da farko dai muna jinjina ma shugabannin makarantarmu na Yamai, wato syndicat ta scolaire na Niger da ƙungiya ta parents d'élèves da ville de Niamey da gouvernorat. Tunda yau dalilin su an samu an ɗauki iko, an ɗauki sabo hanya ta kai yanzu rentrée mun yi ta cikin lami laya, babu wani rigima, babu wani problème. Saboda shine yau Muka huto dukkanin 'yan makaranta na lakwal na birnin Yamai da yara da manya, mu zo mu nuna goyon bayan mu zuwa CNSP. Amma alhamdulillah, yanzu wanga lokaci da aka ɗauka na hidda mu cikin wanga halin kakanikai, vraiment mun gode ma Allah, muna jin daɗi bisa wannan tayya. Muna kira kuma ga shugabannin da suka ɗauki wannan transition da cewa su san da an ba su wari ne saboda su zo su yi gyara, ba wai su zo su samu wurin zama ba ne. No, no, an ba ku iko ne, kun ɗauki iko saboda kun ga kurakurai. Yanzu da créer les conditions, ku duk wanda za ku yi duk kurakurai da an samu a gyara su, wajen karatu, wajen likita, wajen ruwa da huta, duk inda da wani kuskure. Vraiment muna kira da wannan ƙungiya ta CNSP da ta ɗauki wannan ƙudiri za ta gyara Niger, muna kira ga su gyara wannan duka kurakurai. Muna kira kuma ga sai da yawo da samu na wani ambargo da wani tashin hankali. Nigeria mu ba wanda ba mu gani ba. Nigeria nous sommes des Africains, nous sommes des Noirs, babu abin da ba mu ji ba. Saboda haka mu ba abin da zai ba mu tsoro. Allah na tare da mu yau gobe, kullum muna cikin addu'a, muna cikin addu'a. Addu'a mu ita ce maganin mu yau da Niger kowa.
Haka zalika, dangane da wannan magana ta kawo goyon baya ga sabbin mahukuntan ƙasar nan, al'ummar garin Gidimuni a jihar Damagaram ita ma ta fito domin bayyana goyon bayan nata. Hadiza Yakuba ta aiko mana da wannan rahoto domin ƙarin bayani daga can Zandayar.
Shagulgullan sun fara ne da karatu tare da sauka ta Alkur'ani mai girma da malamai da limamai na Gidimuni da kewaye suka shirya, da ya haɗa a lokacin al'umma musulmi, inda aka samu halartar hukumomi na bariki da na gargajiya, inda aka yi addu'a ga ƙasar mu ta zamna lahiya, samun kwanciyar hankali da tsaro su inganta a cikin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar. Bayan haka, a ƙarƙashin jagorancin wani kwamitin da al'umma garin suka girka, sun yi amfani da wannan dama don fitar da sanarwa ta kawo goyon bayan su ga kwamitin koli na ceton ƙasa a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Gama kaɗan daga cikin wato abin da sanarwar ta kumsa.
Al'ummar Gidimuni gaba ɗayanta tana goyon bayan shugaban CNSP General Abdurrahman Tchiani. Sannan muna fatan wannan CNSP Allah ya taimaka ya nemi haɗa kan 'yan ƙasa, sannan kuma ya ƙarfafa matakan tsaro. Muna nema kuma ita kanta wannan ƙungiya ta yawo ta yi ƙoƙari da gaugawa wannan ƙudurin nata ta dakatar da shi. Haka zalika a yi ƙoƙari a yaƙi duk wani hali na cin hanci da rashawa. Sai kuma muna fata duk waɗanda za mu hulɗa da su, 'yan Afirka ne ko 'yan ƙasashen waje ne, to ya zan hulɗa ce ta muna mutunta juna kuma ta me zaka samu me zan samu. Haka zalika muna fatan alkhairi kuma muna marhaba da wannan haɗin da ake so a yi na tsakanin ƙasashen nan guda uku na Sahel, Niger, Mali, Burkina Faso. Muna fatan hada wasu ƙasashe daban.
A lokacin da ya ɗauki magana, prefe na departamentin Damagaram ta Kaya ya yi amfani da wannan dama, inda da farko ya kai saƙon gaisuwa na shugaban ƙasa, shugaban kwamitin koli General de Brigade Abdurrahman Tchiani zuwa ga al'ummar garin Gidimuni kamar haka.
Gaba gare ni.
Masha Allah.
Na gani.
Masha Allah.
Na gode.
Masha Allah.
Kuma ni ma ina gai. Insha Allah. Ko kuwa yanzu ya fara ba kare ba. Kusan mu yi ta addu'a.
Masha Allah.
Mu yi ta karatu. Mu yi ta roƙo Allah. Allah ya raba mu da enemi na ƙasa.
Masha Allah.
Ku saya wuri guda, ku kama juna. Kan ku yi bambanci. Kowa namu ne. Niger ne gaba. Ku bari har Niger ya samu kanshi. Kowa ya samu kanshi. Sannan mu san dai mun yi sauvegarde la patrie. Wanda bai da inci kanshi, ina ga dama kwanci gida. To ku fata Allah ya ba mu sa'a, Allah ya ba CNSP sa'a.
A ƙarshe mu bayyana muku da cewa daga nasu waje, mai martaba sarkin Gidimuni da magajin gari na Gidimuni da wakilin ƙungiyoyi na Gidimuni, dukkan su ɗaya bayan ɗaya sun ɗauki magana, inda suka kai godiya zuwa ga prefe na departamentin Damagaram ta Kaya, kuma suka yi amfani da wannan dama inda suka bayyana mishi cewa da ya aika saƙon gaisuwarsu da na jama'ar garin Gidimuni wajen magabata na koli, a sahun gaba shugaban kwamitin koli na ceton ƙasa General de Brigade Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasa da Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine.
Duk dai game da wannan magana ta kawo goyon baya ga sabbin mahukuntan ƙasar nan, al'ummar garin Dabira, gundumar Madarunfa a jihar Maradi, ita ma ba a barta a baya ba, domin kuwa ta fito ta bayyana goyon bayan nata. Ga rahoton da wakilanmu na jihar ta Maradi suka aiko mana domin ƙarin bayani.
Garin Dabira gari ne da ke iyaka da ƙasa makwabciya Najeriya a tazarar metar 50 da iyakar. Gari ne da ya sha Asarar dabbobi da ɗaukar mutane domin samun kuɗin fansa daga shirin 'yan kidnapping. To amma a cewar al'ummar garin, tun da sojojin ƙasar nan suka karɓi mulki komi ya lafa, abin da ya sa al'ummar garin a cikin murna, farin ciki, annashuwa da nishaɗi, kaɗe-kaɗe da rairayi suka tsara wani taron gangami na kawo goyon bayansu ga Majalisar Ceton Ƙasa. Wannan taron gangamin nuna goyon baya ga CNSP ya sami halartar shugaban gundumar Madarunfa, Kaftan Abdu Isuhu, da makarban shi da sauran 'yan uwa na garuruwa makwabta. A cikin jawabansu na barka da zuwa, mai garin Dabira Malam Musa da mai kanwanin Iyalwa Malam Magaji Tashiko, kowane bayan gaisuwa ga shugaban gundumar Madarunfa da tawagar da ke mara mishi baya da kuma shugabanni na jami'an tsaro na gunduma, sun isar da godiyarsu ga kwamitin tsara wannan taro mai mahimmanci. A nashi ɓangare, shugaban kwamitin tsara taron Malam Yahuza Rabiu ya bayyana dalilansu na kiran taron.
Mun fahimci wannan babban kwamandan askarawan Nijar mai kishin ƙasar nan ne. Shi wannan mulki, duk wanda ya jaya da shi to ya jaya da Allah. Muka ba da goyon baya 100%. Da an ce an samu mulkin kai, muka rasa ina mulkin kai yake. Allah ya taimake mu da wannan babban kwamandan askarawan Nijar Abdulrahman Tchiani. Da taimakon Allah, Nijar ƙasar mu ce kuma ta gado. Mu mun ɗauki alƙawari, Nijar ko mutuwa, muna nan inda muke. Inda Allah zai alƙalanci ƙasar nan, za a ba talaka alƙalanci ƙasar nan, to ba mu yarda ba shekara 30 za shi. Muna nan ga wurinmu, lalle muna bakin farantar, a ce muna bakin iyaka. Idan muka samu matakan tsaro ba wasa, bismillahi, mun gode ma Allah.
Lokacin da yake jawabin karɓar sanarwar goyon bayan al'ummar Dabira, shugaban gundumar Madarunfa Kaftan Abdu Isuhu ya soma da isar da gaisuwar shugaban ƙasa da mambobin kwamitin ceton ƙasa, sannan ya yi godiya ga mambobin kwamitin. Kaftan Abdu Isuhu ya ja hankalin al'umma bisa haɗin kai, kiyaye rikita tsakanin manoma da makiyaya, sannan da kasancewar al'umma tsintsiya maɗaurin ki ɗaya domin samar ma Nijar cikakken 'yanci.
Jama'a, salamu alaikum, mun gode da taron da kuke yi. Akwai gaisuwa CNSP da President Kishi General Abdurrahman Tchiani. Muna goyon baya ta duku bisa taron wannan da kuke yi. Kun gane da Nijar wannan namu ne. Kenan ba mai zo hidda mu cikin wahala wannan ba mu ba. Kun gwada ma mutane haɗin kai yana kare komi da komi. Ina shi hankali mutane, manoma da macaya, da abin da ya faru danja wannan ba mu so mu kare gane shi, ba mu so mu ji shi kuma. In Allah yarda muna ɗauki mataki bisa wannan. Saboda abu wanda bai kai bai kawo ba a rasa ran mutane. Ai maka barna, akwai hanyar da ya kamata ka bi a haɗa maka hakinka.
Ci gaba da gwagwarmaya, addu'o'i, haɗa kai, kishin ƙasa, wannan ita ce hanya mafi a'ala wajen samun ma Nijar cikakken 'yancinta.
Mai isa jihar Diffa, inda wani matashi ya yi amfani da ilimi, fusa'a ko in ce basirar da Allah ya bashi domin kirkiro wata mota. Abinda wasu ke ganin ya kamata a tallafa ma ire-iren waɗannan matasa da ke nuna bajinta ko suke nuna kuzari irin wannan domin ci gaban ƙasar nan. Ga rahoton Abdulrahman Bukari daga can Difa.
Generation Tchiani, wannan shine dai sunan wannan motar da ke yawo a nan cikin garin Difa a yau da kimanin watanni 2. Matukin wannan mota shine dai Jaje Kore, wannan matashi mai shekaru 29 da haifuwa, wanda aikin shi shine dai sana'ar sudur. Ta ga wannan fusa'ar tare da hazikanci, Jaje Kore na sa ran kawo tashi gudunmuwa a cikin wannan kokor ta neman yanci da majalisar CNSP ta sa a safin gabatar ranar 26 ga watan Yuli na shekarar 2023.
Wannan motan Allah ne ya bani baiwa da basira na tashi na kera ta. Na hada da ga karahuna, na hada da injin nafe, na hada da tayoyin moto, na hada da kayan mota haka nan na yi ta. Hawan Baba Cani da sati na fara aikin nashi. Kamar wata 2 da wani abu na yi saman shi, ina yin shi. Sunan motar ta, taken da na sa mata Generation Tchiani. Duk abin da motar nan take yi, ita ma tana yi. Wannan motar essence ne take sha, litir 4.5 ne nike zuba mata. Ya kai ni kwana 2 ina yawo a cikin gari.
Madan Binta Madu da ke tamkar uwa zuwa ga wannan matashi ta tofa albarkacin bakinta kamar haka.
Yaro ne, alhamdulillah, Allah ya bashi fasa'an shi. Da wari yana nan dai cikin karce haka nan baya da abin yi. Don kuma muna ganin su haka nan, an tambaye mu yara wanda ba su da abin yi sana'a haka nan, a ba da a yi musu horo aikin hannu. A cikin irin wannan vagakin ne muka ba da su, muka shi suka samu formation shi don ka sai formation kin sudur. Wannan formation kin tashi ta ba da furwi kinta. Inda yau gashi nan tare da fasa'ar shi ya yi amfani da formation kin shi, ya yi amfani da fasa'ar shi, ya kera mota daidai gwargwado. Motar nan kuma abin mamaki ta kumshi kowane irin material rula. Dai fata na ni dai ya samu goyon baya a kama mishi ya ci gaba, tunda yana da guri da yawa. Yau wannan abun alfahari ne a ce a Diffa ne aka samu matashi mai yin wannan. Ganin yanayin yadda matasa suke wahala da irin rashin abin yi a zamne, kaga matasa nawa gare shi za su koyi abubuwa. In aka karo mishi matasa wanda zai ma formation shi da kanshi ma, ai alhamdulillah abin da za mu huddo a Diffa yawa gare shi.
Domin dai ci gaba da nuna tashi hazaƙa, Jaji Kore na sa ran kera wasu motoci masu ingancin gaske. Wannan kuma don kawo sauƙi cikin harkokin zuwa da zawa a nan cikin lardin Difa har ma ƙasar mu gaba ɗaya.
A jihar Tawa, game da shirye-shiryen da ake yi na halartar kwamɓalar kokowar gargajiya karo na 44 da za a yi shekarar bana a garin Agadez. An so matankaɗe da rairaye don tantance 'yan kokowan da za su wakilci jihar ta Tawa a wannan kwamɓala. Abdurrahman Isaka ya aiko da wannan rahoto daga can Tawa.
Ɗimbin al'umma ne na gundumomi daban-daban guda 10 na jihar Tawa banda Tiliya da Tasara sun ka halarci wannan tankaɗe da rere na 'yan kokowar gargajiya domin hidda zakarun 'yan kokowa waɗanda za su wakilci jihar Tawa kokowar cin takobi da za a idan Allah kai mu karo na 44 a jihar Agadez. A wurin buɗin wannan tankaɗe da rere na 'yan kokowa, mai martaba sarkin gunduman Madawa Alhaji Maniru Magaji Rogo ya yi nashi jawabi kam haka.
Lalle mun yi murna ƙwarai da an ka ba mu wagga dama cikin wanga lokaci don mu gudanar da wanga zaɓe da za a yi na bana. Muna kai godiya da duka wa'anda dai sun ka ba da ƙarfin gwiwa mada ta samu wannan matsayin. Sai dai kamar yadda sun ka ce lalle sai a yi ta hankuri, don an ka ce lalle abu 'yan yayi yawa, don sai dai a ce a yi haƙuri. Duka kurakuran da an ka gani ciki sai a yi haƙuri da su.
Daga nashi wajen, shugaban ƙungiyar kokowar gargajiya ta jihar Tawa Alhaji Sha'aibu Dodo ya yi nashi tsokaci yana mai cewa.
Muna matuƙar godiya da gunduman Madawa ta karɓe mu saboda zazzagen da za mu yi na mu ɗauki 'yan kokowa na jihar Tawa. Lalle sarki na Gobir ya huɗu magana duk iri-iri waɗanda nake iya niyya in yi na jan hankalin jama'a. Kun ji dai koken mutane ga waya bisa gare ku. Tun wurin reunion technique na gai. Abun da a rashin sa'a mu guda ne. Gardama, hwaɗa, tsegumi, minahikci. Shi ne ka hana muna mu kai. Mun yi ɗauka takobi, mun yi ɗauka takobi. Amma in mun ka gama kanmu, mutanen jihar Tawa gaba ɗaya suna yi muna addu'o'i. To wallahi sai mun zo da takobi.
Mutuna ma al'umma da cewa gwamnan jihar Tawa Colonel Major Umaru Tawaye da shugaban gunduman Madawa da magajin gari da sauran hukumomi gaba ɗaya sun yi murna da farin ciki sosai da an ka zaɓi gunduman Madawa domin yin wannan tankaɗe da rere na 'yan kokowa. Magabata sun yi kira ga dukkan al'ummar jihar Tawa, maza da mata, masu hannu da shuni, kowa ya sa gudunmuwa ta don ganin wannan takobin ya iso nan jihar Tawa, saboda jihar Tawa dai na da ɗimbin tarihi game da kokowar gargajiya, domin nan na an ka dasa cibiyarta shekara 1975, tana da takobi guda 10 da ɗan galadima guda 12.
Haka zalika a Yamai ma an so matankadai da rairayen domin zaɓen 'yan kokowa da za su wakilci jihar a kwamɓalar kokowa karo na 44 da za a yi a garin Agadez shekarar bana idan Allah yarda. Ga ɗaya daga cikin masu ruwa da tsaki dangane da wannan tankaɗe da rairayen da ƙarin bayani dangane da halin da ake ciki a nan birnin Yamai ɗin.
Normalement 'yan kokowa 11 ne, na sai da yawa guda da na kwamɓalar Coupe Sabre National 10, amma wanda za su kamar delegation mutum 53 ne wanda za su hita da Yamai su ta yi Agades, da albitirkin da komi da komi ne mutum 53 ne. Muna fatan muka taimaka takobin Yamai da yarda Allah, in Allah yarda shi muke fata Allah ya ba mu wannan sa'a buka takobin Yamai cikin region ne, mu ma a san dai muna cikin mazaje. Muna roƙon Allah ne wannan, Allah ya ba mu wannan sa'a. Ko dai ba mu samu takobi ba, tunda dai ana saɗa zumunta, mun tayi mun ga juna, mun san juna, shi ma wani alheri ne ga ƙasa. Kenan kaga ɗan Yamai ya ta ya ɗan Agadez, wani babban alheri ne. Kuma na fata ga Allah da ya sa su soja da muka suka zo, muna zato ba a kokowa ga kaga sun tsaya tsayin daka, suka ce a tunda zumuntaka ce ake yi, kenan kokowa nan ba bai kamata bar ta baya ba. Duk da 'yan ƙasa na son kokowa, har ƙasashen waje ma an suka je ana kokowa Nijar, kowa bisa radiyon shi yake, bisa telen shi yake. To kaga fatar da muke, Allah sa kowa da Allah kai shi a ta yi lahiya a dawo lahiya. In mutum bai samu takobi ba, akwai wata shekara na zuwa da lahiya. Kenan ba guri ba kawai sai takobin, a'a, haɗuwa ma ita babban guri ne. Muna fata Allah ya sa ya haɗa mu lahiya, kowa ya koma gidan shi lahiya.
To masu kalam sauraron mu, a nan muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka min na gabatar muku labaran, nake muku fata alheri, mu huta lafiya, sai an ku.